Alaramma ya ce mu ɗan yi magana dangane da batun haɗin kan al'umman musulmi ta hanyar haɗin kan malamai, musamman kuma a nan ƙasarmu da kuma cikin al'ummar musulmi. Hakika malamai su ne taurarin al'umma a matsayinsu na waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya naɗa su a matsayin magadansa kuma magadan annabawa, kamar yadda ya faɗa a cikin hadisin Tirmizi, wal ulama warathatul anbiya. Kuma malamai su ne waɗanda suke ababen koyi, saboda Allah ya ce su ne haƙiƙanin masu jin tsoronsa, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kuma malamai su ne waɗanda Allah ya ɗora musu amana na sanar da mutane wane ne shi, la tubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna. Haƙiƙa ɗaya daga cikin abin da Allah ya wajabta musu malamai shine su zama jagororin al'umma wajen haɗin kan al'umman, ba wajen wargaza ta ba. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni akan wannan al'umma ta zama al'umma ɗaya-ɗaya kamar yadda suka same ta. Allah ya ce mu al'umma ce guda ɗaya, wa kadhalika ja'alnakum umma. Sannan kuma Allah ya ce tun daga farkon risalarsa ta hanyar annabawa har zuwa ƙarshe, bayan ya ambaci annabawa a suratul anbiya ya ce inna hadhihi ummatukum umma wahida. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni a wurare cewa a haɗa kai a cikin wannan addini, an aqimu dina wala tatafarraqu fi wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ɗaya daga cikin umarnin Allah gare mu shine an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Waɗannan duka hadisan malamai sun san su, ayoyin nan malamai sun san su, ma'anoninsu sun san su, kuma a kansu yake fara tabbatuwa kafin ya tabbata akan saura, don su suka karanta kuma suke karantar da mutane. Wajibi ne akan malamai su yi iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun ɗinke ɓarakar da take tsakaninsu na bambance-bambance na fahimta akan al'amuran da suka shafi fahimta ta furu'in addini da kuma abubuwan da suka shafi zamantakewa a cikin al'amuransu na yau da kullum. Idan na ce furu'ar addini, shine al'amuran da suka shafi hukunce-hukunce na addini, na cewa abu kaza halal ne, abu kaza haram, ko abu kaza ga yanda ake yi, ko abu kaza ba haka ake yi ba, abu kaza wajibi ne ko sunna ko mustahabbi. Waɗannan su ne abubuwan da ake ce musu furu'uddin. Abubuwan da suka shafi zamantakewa kuwa su ne abubuwan da suka shafi alaƙoƙi tsakanin mutum da mutum, alaƙoƙin da suka shafi rayuwa ko maƙotaka ko abota ko dangantaka. A cikin duka waɗannan dole a samu saɓani da ɓaraka, amma wajibi ne mutane su riƙa haƙuri, musamman kuma amfani da wannan hadisi da muka yi magana a kai, la taghdab, su riƙa yin haƙuri da juna da ajiye bambance-bambancen da ke tsakaninsu akan waɗannan abubuwan guda biyu, al'amuran da suka shafi rayuwa da kuma al'amuran da suka shafi furu'a na addini. Su riƙa ajiye wannan domin su haɗa kansu, domin ci gaban addini ba zai taɓa samuwa ba sai da haɗin kai. Wannan kuwa zai fi gaskatuwa da tabbatuwa ne musamman a cikin malamai na Ahlus sunna. Su ne waɗanda suka samu haɗuwa akan usuluddin. Babu saɓani akan Ahlus sunna kaf ɗinsu akan usuluddin, akan abin da suka shafi al'ilahiyat, Abubuwan da suka shafi al'amura na aƙida, waɗannan babu saɓani a tsakanin malaman sunna kaf a kansu. To bai kamata ba al'amuran da ba su kai wannan muhimmanci ba kuma su raba kan musulmi ko su raba tsakanin wane da wane. Ƙauyanci ne a cikin addini a ce don ina da fahimtar wani abu kuma sai in ce dole kowa ma sai ya fahimci haka. Ba zai taɓa yiwuwa ba a cikin addini haka. Kai kanka akwai abin da ka yarda da shi jiya, yau kuma ba haka ka yarda da shi ba. Don haka ba yadda za ka yi jiya, yau da ka zama haka baka ce wa kanka ƙarya kake yi jiya ba, ta yaya za ka ce wane kuma da bai fahimci abin da ka fahimta ba shi kuma ƙarya yake yi? Kuma a jiya baka tilasta wa kanka ka zama yau ba, me yasa wane shi kuma da ya zama daban da kai, kai kuma za ka tilasta shi ya zama kai? Kai ma baka tilasta kanka jiya ka zama kai ɗin yau ba, ai ba zai iya wa ka tilasta wani kuma ya zama kai ba. Wajibi ne malamai su riƙa ba wa juna uzuri akan al'amura da suka shafi addini, ballantana al'amuran da suka shafi rayuwa. Wannan addinin namu fa addinin Allah ne. Babu wani ɗaya daga cikinmu nan da aka buɗe masa littafinsa aka ce kai ɗan aljanna ne, ballantana har ya iya gane cewa wane shi bai dace ba, wane bai dace ba, har ya rinka ɗauka shi duk abin da yake yi daidai ne. Wannan addinin namu idan muka fahimci haƙiƙanin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ke koya mana taka tsantsan akan al'amuran addini, zai sa mu gane cewa al'amuran addini ba al'amura ba ne namu na ƙashin kanmu da za mu iya hawa kujerar naƙi a ce dole wane in ya riga ya ce kaza ya yi vetin kowa dole sai ya bi nasa. Babu wannan a cikin addinin musulunci. Ya kamata maganar da alaramma ke yi ita ce mu yi wa kanmu faɗa. Babu wani lokaci da muke buƙatar haɗin kan juna kamar wannan lokacin wallahi. Ƙalubalen da ke tsakaninmu kawai da abubuwan da suke tunkaranmu a kowane ɓangare, da addini da rayuwa da tattalin arziki da siyasa da zamantakewa, su kansu waɗannan al'umman musulmi a yanzu suna fuskantar irin abin da a zamunan baya duk ba su fuskanta ba. Gashi Allah ya ba mu yawa, walakin na kasratana ka gutsa'i sail. Muna da yawa amma yawan adadi ne kawai da lambobi. Ba taɓa yin lokacin da adadin musulmi suka yi yawa kamar yanzu ba, amma ba taɓa yin lokacin da musulunci ya yi rauni irin yanzu ba. To idan dai ba mu haɗa kanmu mun zama mun ɗauki wannan magana arrifku da muka ce arrifku shine tausasa wa ɗan uwanka musulmi. Arrifq, musamman kuma ma mutum malami ahlus sunna, kawai saboda shi bai fahimci wani abu daidai da yadda kai ka fahimta ba sai ya zama abokin gabanka. Wannan matsala ce da ba za ta kai mu ko ina ba. Maganar saɓani akan usuluddin wannan ba za a taɓa iya daina shi ba. Yana ɗaya daga cikin aƙida da muka yarda da ita shine ba za a taɓa iya samun haɗin kai a tsakanin aƙidoji mabambanta kuma a ce za mu zauna a yi addini iri ɗaya ba, wannan ba zai taɓa yiwa ba. Amma bambanci akan abin da ya shafi furu'a na addini da kuma bambanci da ya shafi zamantakewa, saboda matsala ta tsakanin wane da wane suna rigima, rigimar kuma sai ta zama har ta shafi cikin da'awa da kuma cikin abin da ya shafi harkar karantarwa, ko har ta iya fitowa fili a gane cewa akwai rashin jituwa tsakanin wane da wane. Wannan wallahi ba inda zai kai mu. Kuma inda za mu yi amfani da wannan karatu da muka yi na la taghdab, kowa ya aje wukarsa, wallahi magana ta ƙare. Wani lokaci fa wallahi wani abin da yake jawo saɓani a tsakaninmu bai kai abin da ya jawo saɓani tsakanin Abubakar da Umar ba. Amma mu sai ya zama mu ta yin gaba, amma Abubakar da Umar kuma baka taɓa jin ranar da suka rabu ba. Suna yin saɓani, saɓani fa mai yawa fa. Akan saɓaninsu ba aka saukar da Suratul Hujurat, wanda saɓanin ya jawo aka ɗaga murya a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Amma wannan abun ya jawo tsakanin Abubakar da Umar ɗin, waɗansu sun ɗauka cewa abun aka gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani saɓani da suka yi tsakanin Abubakar da Umar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama aka zo aka gaya masa cewa ga abin da Umar ya gaya wa Abubakar. Abubakar ransa ya ɓaci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo, idonsa ya canza, ya ce abokin nawa, hal antum tarikuna li sahibi, za ku bar mun abokina ko ba za ku bar mun shi ba? Yana masa faɗa, yana nuna shi. Umar kuma ya yi kneel down akan gwiwarsa. Sai ga Abubakar ya zo, sai ya fashe da kuka. Sai na ce, ya Rasulallah, mun tuba, ba fa ya tuba ba, mun tuba, ka yafe mana. Sai ya riƙe Umar ɗin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dama ya yi haka ne, ai ba wai don, ina fata don waɗansu ne su gane cewa a addinin musulunci ba za a taɓa lamuntar saɓani tsakanin manya ba, kar a yadda a warware wannan. Shi yasa sai Allah ya aiko Abubakar ɗin da kansa, sai ya nema wa Umar afuwa a gaban manzon Allah. Shine kuma aka yi wa laifi. Inda a irinmu ne mu yanzu, mutum zai ce yawowa a ƙara wuta, ai jiya ma ya mun kaza, ai shekaran jiya ma ya mun kaza. Amma Abubakar ɗin da shi aka yi wa laifin, kuma a kansa ne ake faɗan, sai ya zo shi ne yake nema, kuma yana ce mun tuba ya Rasulallah, ka yafe mana, ka yafe mana. Ku riƙa lura da irin saɓani da ake samu tsakanin kaman Al-Layth ibn Sa'ad da Imamu Malik, da saɓanin da aka riƙa samu tsakanin As-Sakhawi da Ibn Hajar, da saɓanin da aka riƙa samu irin waɗannan da aka samu, amma ba za ka taɓa ganin mutum wai yayi zagi a cikin littafinsa ya bar wa waɗansu 'yan baya ba, kuma ba za ka taɓa jin almajiransu kuma wai sun gane cewa wannan adawar ta kai har cikin zuciya ba. Matsala ce ta maganan ilimi, wane ya saba da wane, wane ya saba da wane, a nan magana za ta mutu. Imamu Ahmad ibn Hanbal yana da mashabarsa, ba ɗan mashabar Shafi'iyya ba ne, amma yana jin cewa Imamu Shafi'i malaminsa ne, kuma dukkan almajiransa sun san Imamu Shafi'i yana da girma, duk da Imamu Ahmad ya kai matsayin shi wane ne, amma bai taɓa yin wani abun da zai sa a rena wa Imamu Shafi'i ba. In ya zauna a kujerarsa zai faɗi fatawar da ta saba da ta malaminsa Shafi'i, amma kuma idan ya tashi girmama maganar, in ya tashi girmama matsayin Shafi'i, za ka ɗauka kamar Shafi'i ma'asumi ne. Saboda haka wallahi jama'a, mu mai da hankali akan wannan rayuwar. Wannan addinin fa ba na kowa ba ne, wannan addinin fa na Allah ne. Kar ka je ka yi abin da zai iya sa Allah maɗaukakin sarki ya je ce kai ma aikin naka bana so. Wani fa tsakaninsa da wani akan saɓo ya yi wa Allah fa, saɓo ya yi wa Allah. Amma wannan ya sa baki ya ce wannan abin da kake yin Allah ba zai yafe maka ba. Allah ce na ɓata aikin ka, na karɓi nasa. To ya kake tsammani tsakanin wanda ba saɓo yawa Allah ba fa? Shi a fahimtarsa ya yi daidai ne a wurin Allah, kai kuma kana ji cewa kai kafi daidai a wurin Allah, amma sai ka zage shi ka ci mutuncinsa. Shi wancan ba zaginsa ya yi ba fa, cewa ya kawai Allah ba zai yafe maka ba, Allah ce na ɓata aikinsa. To ya kake ji kai kuma da ka zagi wani, kuma ta yiwu ma a wurin Allah shine daidai? Babu wani da za a buɗe masa a ce kai ne daidai har a wurin Allah. Sai mun je wurin Allah ne daga baya ya yi hukunci mu san wane ne daidai, wane ne ba daidai ba. Jama'a, don Allah mu rangwanta, mu sassauta a tsakaninmu. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya sa ya yi mana amfani. Ina ji na ɗan faɗi kaɗan ko? Yawwa.